Duk rudanin da ake ciki a yau na duniya zaka ga na shirka ne ko? Duk rudani ne. Mutum ya ce kar a zaɓi mai malafa, sai dai a zaɓi mai damanga, da mai damanga da mai malafa da mai keke rangwangon da mai haɓar kada, dukkan su dai demokurasi. Ruɗu ne ai, duk kafirci ne. Ka zaɓi Allah kawai ka huta. Tunda Allah ya halicci duniya, abu biyu ne kawai, in ma kafirci, in ma imani kawai, babu na uku. Duk wanda za ka zaɓa, in dai ba Allah zai tabbatar maka ba, littafin Allah da sunna Annabi alaihi salatu wassalam, to ba abun zaɓi ba ne. Na ruɗani kawai, kullun rigima, kullun rikici. Saboda me? Saboda shirka. An ƙaƙaba wa mutane shirkar demokurasi kawai, ita suke ta faɗa a kai, su kashe kansu a kai, su sha jini, su yi tsafi, su yi waye duka, saboda dai kawai sun ɗauki duniya matabbata ko. Gashi suna kallo mutuwan nan tabbas, kowa ya yadda ana yi, kuma kowa yadda zai mutu, amma ina, saboda rudani na shirka ba aminci. Kullum ga fargaba, mulkin ya samu fargaba ta hana a ci mulkin lafiya, kuɗin sun samu fargaba ta hana a ci lafiya. To ba aminci, babu aminci, ba za ka taba amincewa ka mutu a wannan halin ba. Duk mushriki bai da amincin cewa ya yarda ya mutu a wannan halin.